Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo kashi na 62. A ɓangaren Baba Garko ya gama fahimtar akwai matsala, sannan kuma menene akwai saka hannun matar tasa a ciki. Ya yi kiran Dadi kuma don ya ji gaskiyar zance game da zuwan Lulu Canada, sai ya samu lambar sa busy. Akan Uncle Yusuf ya mai da akalar kiran nasa, inda ya ji komai da komai. Yana gama wayar da Uncle Yusuf ɗin ne kuma kiran Dadi ya shigo masa. Maimakon ya tambaye sa kamar yadda ya tambayi Uncle Yusuf, sai ya canja kawai suka gaisa, ya sanar masa ya zo Najeriya. Yana son da safe ya same su a gida da wuri. Dadi ya yi farin cikin jin baba ya samu lafiya, sai dai ya shiga mamakin jin kiran gaggawa da yake masa, wanda ya san ko da bai kira sa ba tunda ya ji ya dawo ƙasar da safen dole zai je gidan duba sa. Zuwa ƙarfe 7:30 duk wanda Baba Garko ya buƙaci gani a gidan nasa ya iso, dan har da 'ya'yansu ƙanna Alhaji Suleiman ɗin. Uncle Kamil da Auta da suke kira Uncle Sadiq ne kawai babu shi, dan shi sun baro sa a can. Sai kuma Alhaji Suleiman da shi ma dai fushin da baba ke yi da shi yasa bai saka shi a cikin mitin ɗin gaggawar ba. Sosai kowa ke cikin farin ciki da ganin yadda mahaifin nasu ya samu lafiya kamar ba shi ba. Zaman su babu jimawa 'yan sandan da ke bincike akan kes ɗinsa suka iso gidan. Ya ce su yi haƙuri su je zuwa anjima zai neme su, yanzu yana da muhimman uzuri ne da iyalansa. 3 days class. Bayan an yi gaishe-gaishe da taya juna murnar samun tafiyar baban, kai tsaye ya je homa Uncle Yusuf tambaya kamar jiya. Uncle Yusuf da tunda suka shigo bai kalli inda Dadi yake ba, ko gaisuwa sama-sama ya masa, kansa tsaye ya fayyace komai kamar yadda ya faɗa wa Baba Garkon a daren jiya. Jikin Dada tuni ya jike da zufa, amma tsabar makirci sai ta fashe da kuka, wai Uncle Yusuf ɗin ya haɗa mata har da sharri dan ya buƙanta ta kawai. Ita ko da ta ɗauko Lulu don ba ta lafiya ne ta ɗauko ta. Tsawa Baba Garko ya daka mata da cewa yi ma mutane shiru, mutumiyar banza da kullum ba ta sana ta girma a rayuwarta. Ban ce miki ki fita cikin al'amarin auren yaran nan batun farko? Rashin lafiya shi mijin nata ne yayi da ke ba zai iya kula da ita ba. Ko kin fi shi sanin abin da ya dace yi akan iyalansa? Ka gaya min, kuma ni na ga shi ba wani kuɗin da zai iya kula da ita gare sa ba. Zancen banza kenan. Tore ni ne da son tozarta ni da nuna ma duniya ban isa ba yasa ki zuwa ki ɗauko yarinya a ɗakin mijinta har ki kai ta wata ƙasa? Ba fa haka ba ne sam Alhaji, ka fahimce ni. Yarinya fa da bakinta ta fayyace min gaskiyar manufar auren. Nan fa ta kwashe komai da komai Lulu ta sanar mata, ita ma ta faɗa masa. Karan farko da Uncle Yusuf ya murmushi, yayin da Uncle Munir ɗanta da ke bima Alhaji Suleiman cikin son danne ɓacin ransa da taushin murya kamar yadda ya saba girmama ta matsayin mahaifiya ya ce, amma dada, duk da ada ta gaya maki hakan a matsayin mu na wanda muka fita hankali, na ta za mu taimaka mata ne ta hanyar kwantar mata da hankali ta haƙura ta zauna a ɗakin mijinta, don yaron nan mutumin kirki ne da duk wasu iyaye na ƙwarai za su so haɗa zuri'a da shi. Harara da ta ɓalla masa yayin da Baba Garko ya amshe da a'a, ina za ta yi haka ga matar Ƙaruna 'yar Ƙaruna kuma da hankali bai gama game mata jiki ba. Ai mawaddar ɗin mata fi ki hankali. Wai Hajara, me kika ɗauki rayuwa ne? Me kika ɗauki dukiya ne? A zatanki dan Allah ya yo mu a haka mun zama mafifita ne a cikin mutane har a wajensa? Kamar yadda talauci yake jarabawa, ita ma dukiyar da kike gani jarabawa ce. A wani fannin ma babbar fitina ce gabawa. Shekara nawa ya rage miki a wannan duniyar da har kike jin wai dukiya har za ta ci gaba da zame miki abin ƙaho? Ba tonan silili ba. Na ga aike ma yar talakawan ce, amma na aure ki. Karewa ma mahaifinki ma sun ja yake ga mahaifina. Mutuncinsa da sanin ya kamata ya sa mahaifin cewa na auri yarsa. Ban yi masu ba kuma na aure ki nake zaune da ke har tsawon shekarun nan matsayin ke kaɗai matata. Ashe albasa ba ta yi halin ruwa ba? Sosai da ta dabirce da jin kalaman mijin nata irin wanda ko da kwatance bai taɓa yin sigari ta batun auren su. Su kansu yaran sai da suka ji shock su dukkanin su. Dan ba su taɓa sanin wannan tarihin ba, kasancewar a sanin da suka yi ma mahaifin mahaifiyar tasu hannunsa a jike yake. Sosai baba ke ma dada cin mutunci da ya saka ta kuka rurus a gaban 'ya'yan nata, ya kuma turke ta sai ta gaya masa inda suka kai Lulu ko ya bata mamaki da hukuncin da ba ta taɓa zato ba. Ganin faruwa ya ƙare ma ɗan kada, dole dada ta fayyace komai game da kai Lulu Kanada ita da Alhaji Suleiman, har ma da yunƙurin zubar mata da ciki da suka yi, amma bai fita ba sai daga bayan nan kuma suka gane hakan. Sai kuma kiran da Suleiman ya mata a jiya cewar ya nemi su Lulu ya rasa, wai wani ya sace su, amma ya sa 'yan sanda su bincika. A yau da safe kuma yake turo mata text message.
Akan yana zargin Yusuf ne da Smart. Da matuƙar mamaki Uncle Yusuf ke kallon ta cikin nuna kansa ya ce, ni Yusuf ɗin kowa? In ba kai ba waye Yusuf ana? Munafiki algungumi. Ai dama kana biye da mu tunda muka ɗauke ta. Kai da shekin yaron nan mara kunya dan bakin ku ɗaya ne dama. Da haka sai ku fito da ita tunda an kai ga yanka ga yanda kake so. Tuna fa falo ya hargitse dan sai kawunai kuma suka duk dan sai kawuna kuma suka nemi rabewa, yayin da Daɗi da tun da ya shigo falon bai ce komai ba ya zuba masa ido kawai. Haka ma Baba Garko. Cikin ɓacin ran yin shirin Daɗi da Uncle Yusuf ya tashi ya fice a falon dan zuciyar 'yan mazan ta motsa da gaske a yau. Ganin ba za su yi shiru ba, Baba Garko ne ya katse hayaniyar tasu da faɗin, Hajara, ki je na sake ki saki biyu, kuma ki bar min gidana a yau har sai kun maido Mawaddat. Idan da yiwuwar ki dawo sai ki dawo. Waɗannan kalmomi masu dukan zukata na Baba Garko ne suka saka falon yin tsit, yayin da ya miƙe abin da ya shige cikin bedroom ko waiwayen su bai yi ba. Dada kam da ta ji kan tana juya mata sai ganin ta kawai suka yi a ƙasa babu numfashi. Cikin tashin hankali suka yi kanta duka haniyar da ake baba na jin su, amma har suka kwashe ta zuwa asibiti bai ko leƙo ba. Wannan shine sanadin kwanciyar Dada a asibiti na tsawon sati 2 tana jinya, don hawan jininta ne ya yi masifar motsawa. Ko da ta samu sauƙi kuma baba ya ce duk wanda ya kawo masa ita a gida a cikin 'ya'yan nasa wallahi sai ya kwashe masa albarka. Duk kuma wanda ya zo ya masa maganar ta a gidan nan ma sai ya kwashe masa albarkar. Wannan ya saka yaran tsorata matuƙa dan sun san wane ne mahaifin nasu akan zuciya. Balle yanzu ya sake birkice masu irin yadda ba su taɓa gani ba. Gashi suna ta kiran Alhaji Suleiman da ke matsayin babba gare su kuma silar wannan tashin hankali, amma sam sun gagara samun sa. Dole dai aka wuce da Dada gidan Uncle Manir aka gyara mata sashen baki. Canada. Labarin Umita da Lulu ta ji ya ƙara masa shakuwa matuƙa, yayin da Lulu ta fara tunanin buɗe ƙungiya domin taimakon yara marasa zuwa makaranta. Dan al'amarin yaron nan da ta taɓa amsar namba a wayarsa a wajensa bisa titi har yanzu yana ranta bata manta ba. Tana jin babu daɗi kuma da bata samu ziyartarsa ba. Ƙungiyar za ta riƙe abubuwa uku ne: karatun yara da rashin galihu ya hana su yi, sai harkar fyaɗe da kuma shaye-shaye. 100% Umita ta ba Lulu goyon baya game da wannan kyakkyawan ƙuduri nata. Da haka suka hau tsare-tsaren su kamar waɗanda aka ce ma gobe za su bar wannan waje. Lulu ta ci gaba da renon cikinta yayin da Usman ke zuwa duba ta da bata magungunan ƙarin lafiya ita da abin da ke cikinta. Alhaji Suleiman kuwa na tunanin allurar gubar da za ta zubar za ta rabar da tayin cikin Usman ke mata. Akwai fahimtar juna sosai a tsakanin su Lulu da Usman, dan shi ke kawo musu duk wasu bayanai akan Alhaji Suleiman, sai dai a rubuce yake ba su. A zahiri kam babu wata alamar da ke nuna ko kallon arziki sun nema junansu. A haka a haka dai har Allah ya kai cikin Lulu haihuwa, inda ta koma zama da ƙyar tashi da ƙyar. Gaba ɗaya ta canja kamanni saboda kumburin da ta ɗanyi. Dan ma Ummita baiwar Allah tsaye take a kanta yadda ya kamata. Ba ta gajiya da yi ma Lulu da abin da ke cikinta addu'a. Ga Usman na iya bakin ƙoƙarinsa akan komai nasu, ciki har da fara shirya masa hanyar guduwa daga tsibirin. Lulu bata taɓa kiran lambar kowa ba tun sanda ta gwada Alhaji Suleiman ya ɗaga. Tun daga aka kawo su kuma gidan bai zo ba ko sau ɗaya. Hakan ya sa su fahimtar ko dai duk cikin taku ne ko kuma baya ƙasar ne. UK London. A ɓangaren Smart, wasannin Link ɗin sun ci gaba da tafiya cike da nasarori har ma da ƙalubale, inda Allah ya ɗaga darajar tim ɗinsu suka ƙare da maki 86. Smart ya jefa ƙwallaye 27. Hakan ya sa shi zama best player na wannan kakar wasa ta bana a ƙasar England, inda ya samu kyautar takalmin zinare. Tim ɗinsu kuma ya samu damar shiga babbar gasar Premier League na England. A ran da su Smart suka yi wasan ƙarshe ne ya kasance daidai da randa Lulu ta waye gari da naƙuda. Hankali tashe Umita ta kiran layin Alhaji Suleiman, amma sai ya amsa mata a daƙile cikin halin ko in kula. Sai da ya ga Lulu na neman rasa ranta sannan ya kiran Usman akan ya zo ya duba ta. A kallo ɗaya Usman da ya mata ya tabbatar da Alhaji Suleiman cewar dole fa a kai Lulu asibiti. Dan tiyata ya kamata a yi mata tilas. Da farko Alhaji Suleiman ya ɗauki abin babu wasa, sai da ya fuskanci zai iya rasa damarsa sannan ya amince aka wuce da Lulu asibiti can cikin gari. Dan shi tunaninsa mutuwar ɗan a ciki ta jawo hakan ma. Daidai ana shiga da Lulu ɗakin tiyata, Smart da gabansa ke ta faɗuwa ya zira ƙwallo a minti ɗayan ƙarshe da ya rage a tashi wasa. A take garin ya ɗauki ihu yayin da ya kai ƙasa ya sujada Hawayen farin ciki na ziraro masa. Gaba ɗaya teammate ɗin nasa suka zo kansa aka rungume juna, suna mai ɗimbin farin cikin shiga a jerin manyan team na duniya da za su buga Premier League kenan. Abinda ko a mafarki ba a taɓa kawo masu ba. Amma alhamdulillah, sai gashi a dalilin ɗan baiwa kamar yadda suka saka ma Smart sun shigo cikin jerin masu nasara. Sosan London City take a hargitse yau, ana ta celebration. Su Smart na cikin wata irin doguwar mota mai masifar kyau da ɗaukar hankali. Hannunsu riƙe da kofin da suka ci suna ɗagawa masoya. Wasu a cikin teammate nashi har cire riguna suka yi suna jefawa fans. Shi kam dai murmushinsa yake mai ƙayatarwa cike da natsuwa, yana mai ɗaga hannayensa duk biyu. Yayin da idan idonsa ya kai kan yara yakan ma hannun nasa kiss ya hura masu. Sai kaga yaran na maido masa da kiss ɗin su ma. Jin farin ciki yake tamkar ya zarce na cin ƙwallo a zuciyarsa yau. Dan fargabar ɗazun nan da faɗuwar gaba duk ta gudu saboda addu'o'in da yake ta yi. Haka suka dinga zagaye cikin London City a wannan mota, inda ta ko'ina suka gitta ina masu masoya ne, 'ya'ya da iyaye har ma da kakanni da suka fito domin kallon su. Sunan Smart Mawashi ya sha kira a wannan rana tamkar zai ƙare, duk da yadda suke kiran mawashin abin dariya, sai ya ji har hawaye na cika masa ido da wannan al'amari da rahama ta Ubangiji. A rayuwa ai babbar rahama ce ma ka ga mutum ɗan uwanka na nuna maka irin soyayya, balle kowa ya san bature akan kyamar baƙin fata a zahirance. Wannan fa nasara ta Smart ta saka hankalin manyan club na ƙasashen Turai gaba ɗaya irin su Italy, Spain, Germany, France, etc dawowa kansa. Yayin da ake ta kai kawo da cece kuce akan al'amarin yaron a wannan yini. Kowace kafar yada labarai kaje a ƙasar ta Ingila, musamman a fannin ƙwallon ƙafa, zancen kenan dai Smart Mawashi, Smart Mawashi. Al'amarin kamar busa usar na alƙalin wasa. Cikin ƙanƙanin lokaci manyan club suka fara kwaɗayin nuna zawarcinsa ta ƙarƙashin ƙasa. Canada. Sosai Lulu ta riga ta saka maranta tsoron haihuwar ne. Duk yadda su Usman suka so ta haihu da kanta, hakan na neman gagara. Ga naƙudar ta da gani mai zafi ce, dan ta yi wujiga wujiga a ƙanƙanin lokaci. Duk ma tana hawaye har idanun sun bushe. Ummita dai na ta maimaita mata addu'a tana faɗa. Har Allah ya isa dai sai da ta Smart cikin fitar hayyaci. Aka ce kuma sai an yi shari'a da shi yayi jail. Abin ya so ba ma Usman dariya, ya daidai ne da ƙyar. Dr. Lamir ya ja Usman gefe cikin damuwa yake faɗin. Usi, ina gafa mu yi mata CS ɗin nan kawai. Ta riga ta saka tsoro a ranta. Gashi kuma jinjirin ya yi girma da yawa sosai saboda ciye-ciye da ta dinga yi. Sannan an taɓa taɓa cikin, hakan ya raunana mata mahaifa. Amma da a ce bata saka tsoro a ranta ba, wannan ba komai ba ne ba, za ta iya haihuwa da kanta. Yanzu kam ina tsoron kar wahala ta sa mu rasa abin da ke cikinta. No, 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 doctor. Bana fata a rasa bebin nan wallahi. Ina ga dai kawai a yi mata CS ɗin. Shikenan, babu damuwa. Wa zai saka hannu a cikin ku? Bara na saka hannun kawai ni. Alhamdulillahi, an samu nasarar zaro baby boy a cikin Lulu kamshi. Lafiyayyen yaro kyakkyawa da bai baro komai na ubansa ba. Gashi katon gaske, masha Allah. Dan hatta wani tawadar Allah da Smart ke da shi a gefen kunnensa babba, shi ma jinjirin na da shi. An kai Lulu ɗakin hutu yayin da Ummita ta rungume yaro tana mai jin ƙaunarsa a ranta kamar jininta. Shi kansa Usman yaron ya shigar masa a rai. Bai kira Alhaji Suleiman da ke can yana jiran a ce Lulu ta haihu ɗa a rabe ba. Dan yau shine target ɗinsa akan kuɓutar da su Lulun dama. Shi ya duk wani tsare-tsarensa na nema wa Lulu transfer da taimakon Dr. Lamir zuwa wani ɓoyayyen ƙaramin asibiti a Derby City. A wannan daren aka fita da Lulu cikin ambulance da Ummita. Abinka da Turai, tsaro kaca-kaca, hankalinsa kwance suka iso Derby City zuwa gabanin Asbahi. Sana Alhaji Suleiman zai iya bibiyar su komai ya tafi. Ya tafi ne akan tsari da kulawa, don wani gida ne a kusa da asibitin aka ajiye su. A can gefen gari wajen ana noman fruit, sai gidan abinci da ake gaba kaɗan kasancewar babban hanya ce. Sannan Bature shi babu ruwansa da daji, duk inda ya masa alƙarya ce. Kuma da Lulu za ta iya buƙata na kulawar lafiyarta, su Usman ya tanada masa a gidan. Dan ba shi da damar barin ƙasar da su a yanzu kasancewar fasfot nasu na hannun Tsule. Fita da su kai tsaye zai zama mai wahala. Kusan ƙarfe 8 Lulu ta dawo hayyacinta, inda cikin amincin Allah ta farka bakinta ɗauke da addu'a. Da sauri Umita da ke zaune a gefenta rungume da jariri da ke ta barcinsa ta yi sauran kallonta da faɗin, "Alhamdulillah, anti, kin farka?" Idanu kawai Lulu ta zuba mata tana kallonta ita da jaririn.
Sai kuma ta sauke numfashi a hankali ta motsa lips ɗinta, tana mai ban ɗakin da kallo. Ina ne nan, Ummita? Me ya faru da ni? Cike da farin ciki Ummita ta ce, "Anti, an miki CS ne, ga baby boy mun samu. Nan kuma sabon waje ne da Usman ya kubuto da mu daga hannun kawunki." Lulu bata ce komai ba sai idanun da ta zuba ma jaririn hannun Ummita. Da sauri Ummita ta miƙe zuwa gabanta da jaririn. Lulu ta zuba masa ido, zuciyarta na wani irin harbawa na masifa, dan duk da yaron da sauran ɗanyantakarsa ta kasancewa jariri, kamanninsa da mahaifinsa a bayyane suke. A hankali ta limshe idanunta tana sakin wasu irin ajiyar zuciya a jajjere, sai kawai ta samu kanta da sakin kuka. Hankalin Ummita ya tashi, ta shiga jera mata tambayoyi akan ko wani abu ne, ko wani waje ne yake mata ciwo, ko wani waje na mata ciwo ne. Bata iya bata amsa ba har su Usman suka shigo. Dr. Lamir ya duba ta yayin da Usman ke famar lallashinta da tambayar tabbatar mata ta kwantar da hankalinta. Insha Allahu sun kuɓuta kenan. Zai kuma yi duk yanda zai yi na ganin sun koma gida Najeriya. Ummita ita ta ba da shawarar ya kamata a majaririn huɗu ba fa. Da haka suka tambaye ta wani suna take so a saka masa. Ita kanta bata ma san lokacin da ta furta Aliyu ba. Usman da ya saki wani ɗan murmushi ya ɗauki jinjirin ya masa huɗuba da suna Aliyu Haidar Zakin Fama, tare da masa addu'a, don duk lalacewar Usman yana da iliminsa na addini. Kawai zama a waje ne ya sa shi zama mara jin magana. Lulu da idan take a lumshe a zuciyarta ta furta, Allah ya albarkaci rayuwarka Aliyu, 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 Aliyu Mika'il Mawashi. Sai kuma ta ɗan yamutse fuska kamar wadda take jin hakan bambara kwai a zuciyarta. To, mu ma dai mun ce Allah ya raya Aliyu Aliyu Mika'il Mawashi. Dangin Smart, kar a ce ba mu yi barka ba. Najeriya. Sosai Daddy ke fama da ciwo a tsatsaye, sai dai yana ta dauriyar ganin bai bari ko Momi ta fahimta ba. Sai dai ya gagara ɓoye damuwarsa akan halin da suke ciki tsakaninsa da ɗan uwansa Yusuf. Yusuf na da matuƙar muhimmanci a gare sa ta yadda baki ba zai iya furtawa ba. Su fa kaɗai ne ‘yan uwansa, shi da Momi, sai zuri'ar da suka tara a yanzu. Tunda yake da ɗan uwansa bayan rikicin kasancewar Mawaddat Maman Lulu a rayuwarsu, baya jin akwai wani saɓani da ya taɓa shiga a tsakaninsu kamar haka da Yusuf ɗin ya ɗauki zafi da shi. Ba wai baya son fitowa ya faɗa masa gaskiyar al'amari ba ne, bai son tada masa da hankali ne kawai ko saka shi a matsala, shi yasa ya zaɓi shanyewa shi kaɗai a tsawon rayuwa. Amma yana gani a wannan gaɓar in har yana son ɗan uwan nasa ya fahimce sa, dole ne ya buɗe masa sirrin nan dai da yake ta faman biznewa a tsawon shekaru, ba don tsoro ba sai don dalilai guda biyu. Na farko, baya son tarwatsa farin cikin family ɗin mutum mai mahimmanci da daraja a rayuwarsa irin Alhaji Sufi Ado Garko. Ya taka rawar gani a rayuwarsa da har a yanzu ake iya kallon sa a nuna a matsayin wani. Duk da ya san wannan rubutacce ne daga Ubangiji, ko babu shi ɗin komai zai iya tabbata. Amma Ubangiji ya saka shi zama matsayin sila. Idan ya kasance mai tarwatsa farin cikin wannan ahali, yana jin kamar ya rama sharri ne da alkhairi. Na biyu shine kare rayuwar yarinyarsa, duk da ya san shi bai isa hana komai ba daga ƙaddarar Allah. Tun da gashi na a sanadin hakan har Lulun ta faɗa shaye-shaye ba tare da ya iya bata kariya akan hakan ba. Asali ma bai taɓa sanin tana yi ba sai a shekarar nan. Tun daga ranar jikinsa ya sanyi matuƙa da sake tabbatar da wayo ko dabara ba ta kare maka abu sai Ubangijin talakai, masanin sirrin fili da ɓoye. A hankali ya kai hannu ya ɗauke ƙananan hawayen da suka ciko masa idanu, sai kuma ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi da ɗaukar wayarsa. Ya rubuta gajeren text message wa Uncle Yusuf ya tura masa, duk da ya san a gajiye yake dan jiya ya dawo daga UK kamar yadda yake ji a bakin Momi, dan shi dai Uncle Yusuf ɗin bai sanar masa ba sam. Uncle Yusuf na tsakiyar iyalinsa suna kallo yayin da Din da Ra'is ke homework. Text ɗin Daddy ya shigo masa kamar zai share, sai kuma dai ya ɗauka ya duba. Ganin kallon da Anti Salaha ta masa, shiru yana kallon text ɗin da bai wuce layi 2.5 ba. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya dan shi ma har ga Allah yana azabtuwa da rashin ɗan uwan nasa a kwanakin nan. Dauriya kawai yake yi. Tunda ya san kansa bai taɓa wayar gari da yini har da kwana bai yi waya da yayan nasa da yake makallan kamar mahaifi ba. Don ko baya ƙasar sukan yi waya sama da sau uku a rana. Dan ka'idarsa ce duk safiya ko suna a ƙasa ɗaya ko ba sa nan zai gaishe sa. Sannan da dare kafin ya kwanta zai kira sa yi masa sai da safe. Idan ma bai kira ba bisa wani uzuri na yau da gobe, shi daɗin zai kira sa da kansa. Bayan wannan wayoyin biyu na ka'ida, wasu wayoyin kan shiga a tsakaninsu game da business ko wani muhimmancin abu da ya shafe su. Jin zuciyarsa ta kasa natsuwa waje guda, ya miƙe yana kallon Anti Salaha. "Sweetheart, dan ba ni key please." Da mamaki ta ce, "Key kuma? Ina za ka je kai ko a daren nan kamar wanda ke a tarkon mace?"
Karan farko ya murmushin da bai niyya ba, dan can a kallon da ta yi masa sanda text ɗin ya shigo ya san akwai magana a bakinta. Komai bai ce ba sai wayar da ya miƙa mata. Ɗan tsakanin shi da matarsa akwai yarda mai ƙarfi da fahimtar juna. Duk da ƙofar zargi ta nema buɗe masu, sukan yi saurin taushe ta kafin a samu ɓaraka. Cikin sanyin jiki ta miƙa masa wayar da faɗin, "I'm sorry, dan Allah, Allah ya bashi lafiya." Murmushin kwantar da hankali ya mata da nuna mata hanya alamar ta je ta ɗauko masa. Babu jimawa kuwa sai ga ta ta dawo. Ta miƙa masa tare da ɗan rungume sa. Bayan ta ya ɗan bubbuga yana faɗin "Thanks." Daga haka ya sake ta ya fice yana masdin bye bye. To masu saurare.